Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ina Mafita, shirin da tashar Tauraruwar Arewa TV take kawo muku. To a yau mun yi babban kamu domin muna tare da babban bako wanda za mu tattauna da shi a cikin shirin. Wannan ko ba kowa bane illa wato Mubarak Umar, wanda ake yi wa lakabi da Mazaje. Haji Mubarak, barka da shigowa.
Ku danna subscribe domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu cikin sauƙi da kuma ƙararrawar sanarwa.
Barkanmu.
To da fata an shigo lafiya.
Lafiya lau.
Eh to, ko ban ci gaba da bayani ba, na san yanzu da aka haskaka masu kallon mu za su ce oho, shine wato Malam Hudu kenan muka kamo. To barka da shigowa.
Yau, barkanmu dai.
To kamar yadda na gabatar ma masu kallo, za mu tattauna ne da kai dangane da ɓangaren da ka fi ƙarfi a kai. Wato ɓangare na yin muna iya cewa wato wasan kwaikwayo na barkwanci.
Barkwanci.
Kwarai da gaske, duk wanda ya san ka ya san ka ne akan wannan harka. Daga farko za mu so mu ji me ya baka sha'awa ka fara wannan harka a matsayinka na matashi.
To, alhamdulillah, kamar da dai kowa ya sani, sunana Mazaje, wanda aka fi sani da Malam Hudu. To na fara irin wannan harkar ne saboda yanayin rayuwan, dole ka neman ma kanka mafita, ka tsaya ka dogara da kanka. To na ɗan fara ne saboda in ɗan samu abin da zan dogara da kaina. Kin gane? Saboda yanayin yanda rayuwan yake.
Wato kamar yadda za mu iya cewa ayyukan yi ba sa samuwa da wasu abubuwa ne na neman ƙaruwa
Akwai aikin da in ka ce za ka neme shi, wani zai maka wahalan samu. Kin gane? Kuma ba wani kuɗin kirki kake da shi ba da za ka yi karatu kafin nan, kafin yanzu kenan, kin gane? Sai na ce to bara in nemi wannan harkan barkwanci tunda manya na kallo, yara na kallo, tsofaffi na kallo, mata na kallo, kin gane? Na ce to bara in ɗauki wannan. In kin duba akwai hanyoyi da yawa da ake nishaɗantarwa. Akwai waƙoƙin Hausa, nanaye kenan ake kiransu ko?
Waƙe-waƙe da raye-raye.
Akwai hip hop, akwai irin wa'innan abubuwan, kin gane?
Duk su ma muna iya cewa ɓangare ne na sana'a da mutum zai iya yi ya dogara da kansa.
Duk sana'a ne za ka iya dogara da kanka. Na ce to bara tun da kana da ɗan talent ɗin, bara in yi wasan barkwanci mana. Ina fara yi tun muna yi kaman wasa haka har abin ya zo ya ƙarfafa, ya zama sana'a. Kin gane?
Na'am. To yanzu za mu iya cewa da farawanka ka kai kamar shekara nawa?
Eh to, zan kai shekara 4 da farawa. Shekara 4.
Wai, to shekara 4 kan da yawa. A duk lokacin da aka yi batu na wato abun da mutum yake ya kuma riƙe shi a matsayin sana'a, baya rabo da ƙalubale. A matsayinka na matashi, sanda ka fara zuwa yanzu, wasu irin ƙalubaloli ka fuskanta?
To, ƙalubalen da na fuskanta baya wuce irin da a ce kuna da yawa, kin fahimta? Sai ya kasance kowa yana tunanin fa kaman wahala ake yi. Kin gane? Inda ake son a je kaman ba za a je ba. Kin gane? Wannan za su yi, wannan zai iya, ba zai, mutane da yawa, mu 10 muka fara. Wannan ba zai ba da goyon baya 100% ba saboda yana tunanin kaman wahalan banza ake.
Kila wata ran ba za a cimma rabo ba.
A haka, a haka ana yi, ana yi, ana yi. Wannan ya gudu, wannan ya ware, wannan ya samu makaranta irin, kin gane? Har ya kasance mun dawo mu uku. Kin gane? To kin ga wannan ma ƙalubale ne da na samu a ciki. Haka muka daure muka dinga yi har muka kai ga yanzu.
To a lokacin da kuka fara wancan da ka ce ku 10, kaman group ne na abokanai?
Group na abokanai.
Na'am, kuka yi tunanin cewa to me da farko ma meye ya sa kuka haɗu a ku 10 kuka yi tunanin ku fara? Dole akwai abin da ya sa kuka yi tunanin bari ku gwada wannan harka.
To, da akwai irin abubuwan da kake gani lokacin, kin gane, irin Facebook za ka hau ka ga wani ɗan abin nishaɗi irin 'yan kuɗin nan suna yi, kin fahimta? Sai ka yi tunanin to kai ma za ka iya fa. Bara ku iya ku gwada. Kowa ya dinga kawo, ba a taɓa shooting a gaban mu ba. Kin fahimta? Amma kowa yake kawo idea irin tun muna yin one shot kawai mu ɗan yi mu zuba shi kawai.
Ko ta yaya?
Ko ma ta yaya ne kawai a zuba. Wani abu ma sai ka zo kana kallo yanzu sai ka kuka za ka yi ne ko
Kin gane? Ok, saboda yanzu level ya kai an wuce wancan, kun gane yadda
Yau za ka ga a irin a lokacin shirme kawai ka yi.
Na'am.
To.
To a lokacin da kuka zo kuka fara tare da abokanai ɗin kuna yi, yaya kuke gani ta ɓangaren mutane masu kallo?
Eh to, in mun sa za ka ga mutum 15 sun kalla, ƙila ma yamu yamu ne, kin gane? Wani zai kalla sau biyu.
Kin ga ka ce ku 10, kin fahimta? Ka zo ka ga sati ɗaya ka ga views 15, ka ga ya ku ya ku ne kuka kalla.
Ku 10 ko kalla da ɗan ƙari da ba za a rasa ba.
Akwai wanda zai ɗan so ya ɗan ƙara kallo ko ya ɗan nuna wa abokan shi. To in an haɗa views ɗin gabaki ɗaya bai wuce 15, 20. Lokacin da muka samu views 50,000, views 50. To a lokacin da a ce a yanzu ne irin kana ɗan abu hannu, ina jin sai na yi walima.
Saboda murna.
Eh, views 50 kawai, kin gane? To amma sai ya kasance irin yanzu, to yanzu kin gani da muka ta yi lokacin ɗan views ɗin da kake samu kana jin daɗin shi. Kin fahimta? Inda a ce mun sare muna ganin views ɗin 50 ɗin ko 20 ko 10 ba wani views ba ne, da tuntuni mun watsar. Kin fahimta? To yanzu ya kai ga yanzu in ka sa, kin gane? Inda a ce ana sa kafin ya gama uploading sai ga sama da mutum 5,000 sun kalla.
Tun ma bai ƙarasa
Tun ma bai ƙara shi uploading ba, kin gane?
Kenan kamar jiraye suke.
amma dole ne sai Yawwa. To alhamdulillah, yanzu sai ka sa bidiyo a kwana ɗaya sai ga mutum 20,000, 30,000 suna kallo a kwana ɗaya kawai.
To idan muka dawo wani ɓangare, tunda shirin da muke yi na Ina Mafita shiri ne da ke duba wato matsaloli da ke damun al'umma kuma a ji ta inda za a magance. Wannan batun da ka faɗa, a matsayinka na matashi kuma ka samu ƙalubale a lokacin da ka fara. Me za ka iya cewa ga matasa a lokacin da mutum ya ga wani abu yana yi? Domin kamar yadda ka ce wasu kun fara ku 10, wasu suka riƙa janyewa aka bar ku ku uku, amma duk da haka ba ku karaya ba, kuka ci gaba da yi har aka kai adadin wasu shekaru, gashi yanzu muna iya cewa an cimma rabo. Wani jan hankali za ka yi ga matasa dangane da wannan?
Gaskiya jan hankalin da zan ma matasa ɗaya ne, kin fahimta? Shine haƙuri da juriya. Duk abin da ka fara yin shi a duniya, matuƙar mai kyau ne, to wallahi sai ka ci riban shi. Kin fahimta? Sai dai irin ya zan ce, sai dai ya daɗe bai zo ba. Saboda an ce destiny, kamar irin kaddara, baya canzawa, sai dai kawai ya jinkiri. Kin fahimta? Ya kamata matasa su daure. Duk abin da kake ka daure, ko za ka ga masu zagin ka. Kin fahimta? Ana zagi, ana cewa baka iya ba, wani ya fi ka iyawa. Kin fahimta? So da yawa zan yi bidiyo a ce wani ya fi ka iyawa, ba ka kai wani ba. Ka fahimta? To yanzu alhamdulillah, yanzu a arewa, kin fahimta? Ba zan ce ni ne na ɗaya ba ko na biyu. Kin fahimta? Amma na san cewa in dai za a irga mutum biyar masu harkar barkwanci na arewa, na san insha Allahu zan shiga ciki.
Kana ciki, na'am.
Kin fahimta? Duk da ana cewa za ka yi bidiyo wani ya danna maka dariya, kuma yanzu za ka ga wanan ma da suke kira wane wane wane, sai ga views ɗinka ƙila ma ya fi nasu Da sauransu yanzu.
Nasu.
To haƙuri kenan. Matuƙar za ka yi haƙurin, to za ka kai. Sannan kuma da juriya kamar yadda na faɗi miki, kin gane? Sannan kuma su matasa ya kamata a ce su dogara da kansu. Kin fahimta? Ka daina kwaikwayon na wani.
Wato mutum ya yi ƙirƙiri nashi wani sabon salo da babu irin shi.
Ƙirƙiri naka na kanka. Yawwa, saboda duk wanda ya ji ka ana magana, ya ga bidiyon ka, kin fahimta? Zai ce eh, wannan naka ne. In kin duba bidiyo na ga akwai instrumental da sauransu da nake sa a bidiyo, wanda ko wucewa kika yi ka ji zaka ce wannan bidiyon wane ne.
Zaka gane, Oh, na'am, wato kamar wani shaida ne ko wani take wanda za a ce da irin wannan salon da an ji za a gane cewa naku ne.
Kin gane abu? Ko baka kalla ba kenan. Sannan kuma ko da a ce mutum a earpiece yake kallo, a kunne kenan, kin fahimta? In ya zo ya kalli bidiyon, to ya san na wane ne, saboda akwai logon da zan sa. Zai kulla bidiyon, kin gane? To irin wannan kirkiran abin ka kenan. Yanayin storin ka, ka kirkiri wannan abin naka ne. Kin fahimta? Duk wanda ya kalan za a ce Yawwa.
Wato mutum ya amfani da basiransa. Ba kwaikwayo ba.
Dalili na cewa mutum ya kwaikwayi, ya yi abin shi. Yau ina yin abu ina kwaikwayon ka. Kin fahimta? Ina kwaikwayon ka, ina kwaikwayon ka, sai wani yana ji zai ce ai wannan wani aka kwaikwaya.
Kwarai da
To shi wanda aka faɗi ma wa wani aka kwaikwaya, ina zai koma? Zai koma ainihin wanan da aka kwaikwaya.
Kwarai da gaske.
Wanda sai kai ya baka kana shirman ka, sai ya koma ainihin mai abu. Ba ma in ka ƙirƙiri naka sai kasance kullum akan ka yake, sai dai wani ya kwaikwaye ka. Kin gane?
To masu kallon mu, kuna da jin yadda tattaunawar namu yake kasancewa da bakon namu a yau, wato Mubarak Umar, a wato da aka fi sani da Mazaje, wanda yake da wato tasha da yake sa wasanni na barkwanci a kan YouTube, a wato Mazaje ne sunan tashan kenan. To idan muka dawo gare ka Mubarak Umar Mazaje, a wasan Hausa ya shiga cikin al'umma a halin da muke ciki a yanzu.
Duk lokacin da aka ce an yi a wato ko fim ne ko drama ne, zaka ga in dai na Hausa ne, Hausawa sun gane an koma ma al'ada. To amma a wani ɓangaren akwai ƙorafi da dama da al'umma suke yi na ganin cewa wato ana kuma amfani da wannan ta wurin ɓata tarbiyyan yara.
Haka ne.
Shin me zaka ce dangane da wannan?
Eh, gaskiya muna fuskantar wannan. Don akwai yarinyar da nake bidiyo da ita, wata ƴar ƙarama ce, ba ta wuce shekara 4 zuwa 5. Kin fahimta? Akwai role ɗin da aka sa ta, amma mutane za su ce wannan ya saɓa ma al'adan Hausawa. Kin fahimta? Misali, akwai wani bidiyon da na yi na alwala. Kin fahimta? Ina alwala ne. Na fito limamin masallacin Juma'a ne. Sannan kuma na kai shekara 15 ina jan limanci. Kin fahimta? Sai na yi alwalan hagu a dama. Kin gane hagu a dama? Irin a To ita kuma yarinyar tana tsaye tana kallo na.
A juye.
Kin fahimta? Ina gamawa sai ta ce, "Baba, wallahi ba haka ake alwala ba." Kin fahimta? Sai nake cewa, ta yaya za a yi yarinyar, irin yarinya kamar wannan ƴar ƙarama ta ce za ta gyara mu? Kin gane? Ai dole mutum ya yi mamaki. Kin fahimta? Irin har ina ikirarin shekara na kaza.
Ana limanci a unguwa.
Ana Limanci, ina jan mutane.
Har ma masallacin Juma'a.
Yawwa, kin gane? Sai yarinya take ce min, ai ko in dai wannan alwalan da a islamiyyar su na yi, to da malamin mu ya ci ubana. Kin fahimta? Kin ga wannan abu in kin duba shi a sigan al'adar Hausawa, kin gane? Za a iya cewa yarinyar ta yi rashin kunya ko wani abu, ta zagi Yawwa, sannan kuma in kin duba shi a yanayin rayuwa, haka yaro yake.
babba.
Yaro zai iya kallon ka duk girman ka ya ce maka, yaro ba babanmu kaza yayi kaza da kaza, kin gane?
Tunda shi yaro ba ruwan shi da ake cewa babu hankali.
Yanda ta faɗi min maganar nan, inda a ce wani mate ɗinta ne haka yayi wannan alwalan, haka za ta faɗi mai. Inda mamanta ne haka za ta faɗi mata ko to don haka ko ma waye ne a wajen za ta faɗi mai. Kin gane? Sannan kuma akan samu wa'ansu matsalan wanda shi gaskiya shi wannan matsala ne. Misali, an zo ana kaman, let's say a ce ana labarin kaman kwarto haka, bidiyon kwarto. Kin san mu Hausawa ne, akwai abin da ba ka cika shigewa ba. Kin fahimta? Ba yanda za a yi a ce ko suma mutum ya yi ka taɓa shi, saboda ka kauce ma al'adan Hausawa. Kin fahimta? Kamar mace da namiji ana shooting. Kin gane?
Haka ne.
Sannan kuma akwai wani bidiyon kwarto da aka ga irin an kai wani munzalin da bai dace a kai ba. Kin gane? Mace akan gado, namiji akan gado a zaune, wannan normal. Kin gane?
Za a iya
Amma in ya kai ga namijin ya cire riga, in duk ya singileti ne, kin ga wannan normal. Amma ya kai da ya cire rigan, ya cire Singiletin, ya cire wando, ya zo zuwa gajeren wando, kin ga ai an wuce iyaka.
Singiletin.
Kin gane?
Ƙwarai da gaske.
Kin ga wannan za a iya ɗaukan shi a fuskan bai dace ba a yanayin al'adar Hausawa. To duk irin wannan ya kamata a ce muna kiyaye shi. Kin fahimta? Saboda akwai lokacin da za ka yi shooting, kin fahimta? Irin slight mistake ko abu yana faruwa, mace ta ɗan taɓa ka ko hannunka ya ɗan kai, to dole za a gyara wajen. Saboda bai dace irin wannan abun ba har an fitar da shi, Yawwa, saboda wannan kamar zai zama abu ne da zai iya ɓata tarbiyyan yanayin Hausawa, kin gane?
Ya zama har an fitar da shi al'umma sun kalla ba.
Kuma irin wannan yana iya faruwa da kowa, kin fahimta? Ko a ina ne, ko a cikin kasuwa, kin gane? Duk abin za ka iya, abin da za ka kare mutuncinka ne, kin fahimta? Saboda irin bidiyon mu, yanayin pattern ɗinmu, mutum zai je ya samu maman shi, zai samu yaran shi, zai samu kowa, kin fahimta? To dole ka yi abin da Zai dace da kowa.
Wato zai dace da kowa a kowane shekara.
Yawwa. Sannan kuma da kuma zagi. Wani zaka suna zagi a bidiyo da sauransu. To akwai story da zai kai a yin. Kin fahimta? Idan ba a yin ba, ba zai isa, labarin ba zai fita ba. Kamar bidiyon alwalan nan zan ƙara buga miki misali da shi. Inda a ce yarinyar cewa ta yi, "Baba, inda a islamiyyan mu ne da malamin mu ya maka duka," ba zai ba da nishaɗi kamar yadda za ta faɗi a "da malamin mu ya ci ubanka ba."
Na'am. Wato wani lokaci kukan duba irin wannan, duk da cewa ko da ba daidai ne sosai ba, amma tunda kuma akwai abin da ake so a isar, mutum ya zama ya nishaɗantu.
Kin gane Dole za ka yi, yawwa, za ka yi shi. Kin fahimta? Sannan kuma ga akwai wani bidiyo da mutane suke ta mun ƙorafi a kai. Yarinyar ta zo ne, kin gane, nake tambayan ta lissafi na makaranta. Sai take ce min kaza ne, bata faɗi daidai ba. Sai na gaura mata mari, na ce mata ki kula da kyau. Kin fahimta? Kaza ne. In baki riƙe irin wannan ba, kin fahimta? Da jahilci zaki mutu. Kin fahimta? Jahilci zai kashe ki a banza, kin gane? Har za ta wuce sai ta dawo take ce min, "Baba, ni ma ina son maka wani tambaya."
Ita ma ta mun wani tambaya haka, irin ka yadda kuɗi, ka tsinci kuɗi kaza da kaza, wanne za ka ɗauka? Kin fahimta? Sai nake ce mata ai kaza zan ɗauka. A matsayinta na yarinya sai ta ɗauko tunanin babba, sai ta ce, sai ita ma sai ta rama marin. Kin ga wannan bai dace ta ce a ce ta mare ni ba. Kin fahimta? Amma saboda marin da na mata, labarin ya tafi daidai, to dole jama'a za su mana uzuri. Kin gane? Sai aka karɓi marin. A yanayin ta mari mahaifinta, kin gane? Sai take cewa kai ma baba in ka gani ran nan gaba ka ɗauka duka.
Wato tunda ta wannan fannin kai ka ɗauka wurin gyara mata da mari, saboda haka ita ma yanzu
ita ma ba za ta yi amfani da fannin da na ɗauka. Kin fahimta? Maimakon mata nasiha in ce mata ai kaza da kaza ya kamata ki, kin gane? To na ɗauki wannan fannin, sai ita ma ta ɗauke shi. Ta ce nan gaba idan ka gani ka ɗauka duka, in ba haka ba talauci zai kashe ka a banza. Kin gane?
Ƙwarai da gaske.
To irin abin kenan.
To ya kake gani a wato wasanni na barkwanci da kuke yi na ɗan mintuna kaɗan da kuma ainihin cikakken wato fim misali, saboda aikin da kuke yi muna iya cewa yana tafiya a hannun riga, wanne ne ya fi saurin isar ma da al'umma saƙo?
To gaskiya comedy. Kan mutane su ce wai dan ni comedian ne, kin gane?
Wato
saboda akwai films ɗin da aka kalla, kin fahimta? A matsayina na comedian kuma director, kin gane? Kuma editor. Akwai story da in ka kalla, in muna kallon abu, kurakurai kawai muke dubawa. Kin fahimta? Duk wani mai irin harkan in zai kalli abu, ko ya ƙi ko ba ko ya so, dole ya kalli kurakurai. Akwai fim ɗin da za ka gani, fim za ka gani complete film na awa
2 ko awa 1 da minti 45.
To kin ga irin wannan fim ɗin, ni zan iya yin komai in isar da saƙon a minti 5.
Gaba ɗaya aka tattara wannan awa 1 da minti 45 ɗin a dawo da shi a minti 5.
Zan iya dawo da shi a minti 5. Kin fahimta? To zan ɗauki main main thing ɗin ne. Akwai abin da ake son a isar. Kin fahimta? Sai a ja fim ɗin. Kin gane?
Ya yi tsawo saboda lokaci ya kai wannan lokacin?
To da yawa ana irin wannan. Kuma mostly mutane sukan so hakan. Kuma hakan ma idea ne. Tattara shi a waje ɗaya a cushe labarin, kin gane? Fasaha ne. Sannan kuma ka buɗa shi ma fasaha ne. Kin gane abin da nake
kowane fanni mutum ya ɗauka ya yi daidai kenan za mu iya cewa.
Yanzu wani zaka iya bashi bidiyo mai minti 1. Ki ce ya maida mai shi minti 5. Na rantse da Allah ka bashi aiki. Kin fahimta? To duk wanda zaki ga yayi haka, to yana Yana da basira.
da wani nashi basira.
Kin fahimta? Shi kuma wanda zaki bashi minti 5 ɗin ko minti 10, ki ce ya maido da shi minti 1 ko 2, shi ma yana da fasaha. To akwai wanda Allah yana haɗa mai duka biyu.
To zan so in tambaye ka, kuma na san masu kallon mu za su so su ji. Shin yaya kake ƙirƙirar labari? A kowane lokaci zaka iya ƙirƙirar labari kawai ka yi shi, ko kakan ɗauka lokaci ne ka duba, ko sai abu ya faru sannan ka zo ka ɗauko shi ka mai da shi labari?
To gaskiya labari, kin fahimta, wani sa'in zaka zauna. Mawaƙa da kowa da kowa za ka ga kowa ya ce yakan zauna wani abu za a yi kaɗan. Kin fahimta? Wata sa'in ina son in yi bidiyo, zan ce kawai dan Allah kowa ya yi magana. To a cikin magananka Zan iya ɗaukan wani abu da zan yi bidiyo ko in gyaggyara shi.
da wasu suka yi a wurin.
Dama kamar yadda na ce miki, ina ɗan buƙatan point ne kawai. In dai zan samu point, to zan ja shi. Kin fahimta? Ko kuma zan rage shi. Kin gane?
To yanzu idan muka ce a wato Malam Hudu zai ɗan iya mana wani acting daban wanda bai taɓa yi ba a cikin bidiyoyin shi na da, saboda masu kallo su tabbatar live Malam Hudu ne mazaje yau gashi a gaban su.
To ai in dai har za a ce in yi haka, ya zama ban yi ba, na ga kaman ban. Kin gane? Ya kamata a ce in kana abu, duk lokacin da aka ce wane.
Ja mu je Malam Hudu.
Bari in baki wani labari, zan ga ko zai nishaɗantar da ke. Kin gane? Kin san mutane kala kala ne, kin fahimta? Idan ka yi bidiyo, mutane kala kala ne. Akwai wanda zai kalla ya yi tsaki. Kin fahimta? Akwai wanda zai Yawwa.
kalla. Bai mishi ba kenan.
Akwai wanda zai kalla ya yi tsaki. Akwai wanda zai kalla ya yi dariya. Kin fahimta? Akwai wanda zai kalla ya yi dariya. Idan kuma ya tuna da abin da ka yi, ya ƙara yin dariya.
Na'am. Wato kala uku kenan.
Kuma duk a bidiyo ɗaya. Kin fahimta? Za ka iya yin bidiyo wani ya karɓe ta, wani ya bata mai ba, wani kuma ya so ta, ya so ta, ya so ta. Kin fahimta? Azumin watan Ramadan ne, kin gane? Ana azumi. Kin fahimta? Sai masallaci suka, kwamitin masallaci suka ce to mun fito da wani sabon abu. Bayan an gama sallan la'asar, Kin fahimta? Za mu yi tambaya. Idan mun yi tambaya, duk wanda Allah ya sa ya ba da ansa, to ranar a gidan shi za mu sha ruwa. Sannan kuma ladanin masallacin a kaf garin babu wanda ya kai shi rowa. Kin fahimci abin da nake nufi? Ana cikin yi, ana cikin yi, ana cikin yi, har azumi ya zo sauran kwana 2, ana 28 kenan azumi ya ƙare. Kin fahimta? Sai ranan tambaya ya faɗo kan ladan. Kar ki manta na ce miki ladan akwai Akwai rowan tsiya.
rowa.
Kin fahimta? Ya ka ce, to ladan, da Allah tambaya yau akan ka ya zo. Da Allah muna son ka faɗi mana me sunan matan manzon Allah. Kin fahimta? Yana kallon sai ya ce sunan matan manzon Allah Ladidi. Kin fahimta?
Na'am.
Ya ce Ladidi, aka ce Ladidi? A'a, sai kwamitin masallaci suka ce kai, ko dai tambayar nan ta ma ladan tsauri ne. Sai aka ce to ladan, farillan alwala guda nawa ne? A samu
Wato a canza masa wata tambaya.
Eh, saboda kin ga
A matsayin shi na liman bai kamata ko ya faɗi tambaya ba.
Duk wanda yake alwala, yake sallah, kin san ya san dai alwala.
Kwarai da gaske.
Kuma dole zai san farillanta. Aka ce farillan alwala guda nawa ne? Kin fahimta? Ya ce farillan alwala guda 6,000 ne, amma saboda nauyin su, kin gane? Saboda sun cika ya nauyi, an rage 4,000, sai koma 2,000. Kin fahimta? Sai suka ce a'a, kai, wannan ladan ko dai ya sha wani abu ne. Sai kwamitin masallaci suka ɗan ƙara, kin san inda ake yi, kin gane, in za a yi, ya zan ce, ƙwallon Najeriya ba suna ɗan wannan haɗa
A ɗan, wato a ɗan tattauna na sirri.
Yawa, a ɗan tattaunawan sirri. Daga zo aka ce mai, to ladan, wannan shine final tambaya za mu ma. Kin fahimta? Ba sirrin da suka yi cewa suka yi za a nemi su bayan da ko ya fi kowanne sauƙi a mai. Kin fahimta? Ana zuwa aka samu ladan, aka ce to ladan, wani abu ne da ake layya da shi, muke son ka faɗi mana sunan shi. Kin fahimta? Yana da ƙaho. Kin
Har ma aka bashi sata ansa kenan.
Yana da ƙaho, da Allah muna son ka faɗi mana sunan shi kawai. In ka faɗi mana mu mun san ka ci wannan tambaya. Kin fahimta? Sai ya ce yana da ƙaho ne ko? Sai ya ce kifi ne. Kin fahimta? Sai kwamitin masallaci suka taru suka ce ladan, an ce maka fa yana da ƙaho kuma fari ne, yana da bindi, har me yana cewa. Kin fahimta? Sai ya ce oh, na gane, ɓera ne, ɓera ne. Kin gane? Sai suka ce, kin san me suka ce jama'a? Suka ce to da Allah jama'a a tafa ma liman, a tafa ma ladan.
A cewa ya ci?
Eh, a cikin masallacin.
A to ashe dai sai an ci tuwon gidan ladan.
Aka ce a tafa ma ladan, kowa aka tattafa, aka ce to ladan, alhamdulillah ka ci, sai mu tashi mu tafi gidanku. Sai ce da Allah jama'a ku tsaya. Ɓera ma na ce ba rago ba. Wai ɓera na ce ba rago ba.
Ha, lallai Malam Hudu, wannan labari ƙwarai da gaske ya nishaɗan, domin ni kaina na nishaɗantu kan da batun ladan. Kuma kaga masu kallon mu za su tabbata cewa eh, lallai Malam Hudu a kowane lokaci zai iya ƙirƙirar labari kuma ya yi shi. To amma idan mutum ya zo da labarin shi wanda wani abu kila ya faru na ban dariya, zai iya sanar da kai domin kai tunda harkan ka ne a mai da shi a matsayin drama a yi shi?
Yauwa, shi yasa muke ba da numban waya. Kin gane? A duk bidiyoyi na zaki ga numban waya. In ka shiga channel ɗina, irin about ɗina, zaki ga numban waya, zaki ga email. Kin fahimta? Akwai lokacin da mutane za su turo mana labari, idan mun duba mun ga bai saba ma addini ba, bai saba ma al'ada ba, kin fahimta? Sai mu yi shi. Saboda misali abin da yasa na ce muke bidiyon da bai saba ma addini ba, ya kasance an taɓa addini. Kamar bidiyon sallah haka, ka je kana wasa da sallah da sauransu, kin fahimta? To duk irin wannan bai dace a ce ka yi shi ba. Kin fahimta? Ko za ka yi shi, ka yi shi a ɓangaren faɗakarwa sosai. Kin fahimta? Sannan kuma al'ada kamar yadda na faɗi miki a baya.
A shi ma a kiyaye.
Yawwa.
To masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawar namu ya kasance tare da shi bakon namu a yau, wato Mubarak Umar Mazaje. Kuma kuna jin yadda yake bayani dangane da wannan harka da yake yi na wato ƙananan wasannin kwaikwayo na barkwanci domin nishaɗantar da al'umma. Mazaje, zan zo in tambaye ka kafin mu karkare shirin.
Okay.
Shin a cikin masu kallon wato a diramominka, ko in ce wasan kwaikwayo na barkwanci da kake, shin a tsakanin maza, mata da yara, su waye suka fi kallo?
Yauwa, to alhamdulillah, kin gane? Kin san duk abin da kake, musamman ina da channel, kin san akwai audience. Kin fahimta? Za ka duba audience ɗinka. Gaskiya wanda suke kallo a maza da mata, a kashi 100, Maza 80 ne ko 75. Mata sai suka yi irin 25, kin gane?
Maza sun fi yawa kenan.
Maza za su fi yawa, kin fahimta? Sannan kuma a ƙasashen duniya dole Najeriya za ta fi kallo. Daga Najeriya sai Saudi Arabia, kin fahimta? Sai a je Cote d'Ivoire, kin gane? Sai a je Niger, a je Libya, kin gane? Har zuwa irin can kowane ƙasa dai su duka Argentina da sauransu, duk za ka gan su a audience ɗinka. Sannan kuma a shekaru, kin fahimta? Waɗanda suka fi kallon bidiyo su ne daga shekara 20, kin fahimta, zuwa 35. Su suka fi kallo, su ke ɗaukan irin kamar kashi 45 zuwa 50, kin fahimta? Follow by shekara 18, kin fahimta, zuwa 24, kin fahimta, suke bin su. To daga nan ba za a ƙara samun wanda za su kalla ba sai daga 36 haka, kin fahimta, zuwa 45. To daga nan kuma sai a bi su da tsofaffi.
Su ma sukan ɗan kalla.
Yawa, sai suna ɗan kalla saboda kin san hawan jini. Kin san matasa sun fi yawa.
Wato muna iya cewa a shirin wato barkwanci yana taimakawa wurin saukar da hawan jini?
Sosai ma kuwa. Tabbas gaskiya yana, saboda kin gane duk abin da aka ce akwai nishaɗi a ciki, dole akwai amfani. Kin fahimta? Saboda ɓacin rai da yawan tunani shi ke kawowa. Amma the more kana shiga irin wannan wajen kana ɗan kallo, in kallo wani abu zaka ɗan yi nishaɗi, kin fahimta? Zaka so ka ɗan ƙara kallo. To tunanin nan zai ragu.
Na'am, wato daga nan ne za a ɗan samu.
Yawa, sannan kuma ɓacin rai zai ragu. Kin fahimta? Don wata zai kira ka a waya ya ce maka wane, wallahi tallahi tun da kake ni akwai lokacin da wani ya min ina zaune ya ce min da Allah turo min account number ka saboda maman shi ya sa wani bidiyo na ta yi dariya.
Dariya.
Na ce to a abinda mutum ke nema ya samu. Kin ga a lokacin ai dole gidanka a sha miya mai
Kwarai, ƙwarai da gaske. To dama tambayar da zan maka shine na ƙarshe, in ce wani abu ka taɓa samu tun daga lokacin da ka fara wanda ba za ka manta ba daga sanda ka fara waɗannan wasanni na barkwanci?
To alhamdulillahi, kin san irin wannan abu abu ne da ya danganci rayuwa. Kin fahimta? Saboda tsaro. Kin gani?
Sirri kenan.
Yawwa. Akwai abin da ba lalle.